فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda aka saba sauraronmu da kallonmu ta wannan kafa mai albarka, muna ƙara isar ma al'umma cewa wannan darasi da za mu shiga shine darasi na uku, wato za mu tashi akan bayani akan hukunce-hukuncen nunu sakina da tanwini. Wannan za mu ɗauka gaba na farko wadda a jiya muka tsaya akan cewa za mu tashi akan al-izhar, shine na farko, wato awwalan wanda muka ɗauka na farko. Me ake kira da al-izhar? Idan a gurin malaman wato makaranta alkur'ani sukan kira al-izhar shine mene? Huwa ikhraju kullu harfin min makhrijihi min ghairi ghunna. Wurin malamai wanda suke makaranta alkur'ani, wato wurin qurra, akan kira shi menene? Huwa ikhraju kullu harfin min makhrijihi min ghairi ghunna, shine fitar da kowane harafi daga mafitansa ba tare da an masa gunna ba, shi ake kira da mene? Izhar. Wa hurufuhu sittatun, harfofin shi guda shida ne. Wa hiya suni alhamzatu, akwai hamza, wal ha'u, akwai ha'un, wal ayn, da akwai ainun, wal ghain, da akwai ghainun, wal ha, hakan nan akwai ha'un, wal kha, da kha'un. Wa'innan harfofin su ne huruful izhar. Wa'innan su ne ake kira da mene? Huruful izhar, shine harfofin izhari wa'innan. To misalan da za mu ɗauka daga cikin na izhari da kuma tanwini, nunu sakina da kuma tanwini. Misali da malam ya fara kawowa akan nunu sakina, sannan kuma sai mu duba ɓangaren shi ma tanwini, tunda dukkan su suna muke suna hukuncin yana gaskiya yana aukuwa ne a kansu. Hukuncin na izhari da na ikhfa da na izhar da na idgham da na ikhfa da na iqlab, dukkan su wa'annan hukunci ne da ke ratayuwa akan nunu sakina da kuma tanwini. To ba tare da mun ƙara tsawaita bayani ba, a cikin harfofin da muka karanta yanzu za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya maga cewa mun yi bayani daidai gwargwado a kansa. Alhamzatu na farko shine hamza, inda malin ke cewa man amana. To in muka lura da nunun ɗin nan, nunu sakina ce, bayansa kuma aka sami mene? Hamza. To yanzu samu wannan hamza ɗin da aka yi bayan nunu sakina, to yanzu wannan yana da hukuncin na izhari ne, wato za a bayyana ne. Yayin da mai karatu ke karatu, in ya haɗu da wannan guraren, to in ya zo guraren zai bayyana shi ne, ba zai sa mashi wani abin nan ba, ya yi mashi wani gunna ko ya sa wani sauti na daban. Sai ya ce man amana, man amana, man amana, ba tare da an yi gunna ba. Rasulun amin, wannan shi ake kira da tanwini na alifun, wato rasulun amin, wato bayan an samu tanwini sannan bayan shi sai ga hamza ya biyo bayan shi. To wannan samuwar hamza bayan tanwini ɗin nan, wannan yana ɗauke da hukuncin izhar. Sannan sai harafi na biyu shine alha'u, inda malam yake cewa man hajara, man hajara. Bayan nunu sakina, harafin da ya biyo bayan shine ha'un. To yanzu haɗuwansu da suka yi bayan nunu sakina aka samu ha'un, to wannan shi ma ɗin hukunci ne da yake ɗauke da hukunci na izhari. Sai kuma fariqan hada, fariqan hada, shi ma ɗin tanwini ne. In muka lura za mu ga ƙafin ɗin tana ɗauke da fathatani, sai bayan shi aka sami ne harfin izhari, shine mene? Ha'un. Sai mu je harafi na uku, shine ke da ainun. Gurin nunu sakina in muka lura za mu ga an amta, bayan nunu sakina sai aka sami ne ainun, harful ain.
To yanzu wannan ya zanto za a bashi hukunci na mene? Na izhari. Sai sami'un alim, sami'un alim, shi ma bayan nuna, bayan tanwini sai aka sami mene? Harful ayn. To harful ayn min huruful izhar, shi ma yana daga cikin harfofin mene? Izhari. Sai mu je harafi na huɗu, shine wanda yake al-ghayn, min ghillin. Bayan nunu sakina sai aka samu mene? Harful ghayn. Harful ghayn min huruful izhar. To yanzu wannan samun ghainun ɗin nan bayan nunun, to yanzu hukunci ne wanda ke ɗauke da hukuncin izhari. Sai mu je ma'an ghadaqa, ma'an ghadaqa, shi ma din idan maka lura da hamza ɗin nan yana ɗauke da tanwini, bayan shi kuma aka samu ghainun. Ghainun min hurufu izhar, shi ma din yana daga cikin harfofin mene? Izhari. Yayin da suka haɗu shi ma din sai a yi mene? Sai a bayyana shi. Sai harafi na gaba wanda ya zo da alha'u shine man haddallah, man haddallah. Wannan nunu sakina ce wadda take nunu sakina, bayan shi aka samu ha'un. To kaga yanzu an bayyana shi kenan, aka ce man haddallah. A gani an bayyana nunu, sannan kuma bayan shi aka samu ne harful izhar. To samu wannan harful izhar shi yasa aka bayyana wannan nunun din. Muna fahimta? To Allah ya taimaka. Ghafurun halim, ghafurun halim, shi ma bayan tanwini na dommataini, abin da ya biyo bayan shi ne mene? Ha'un. Ha'un min huruful izhar. Sai kuma alkha'un, shi kuma wali man khafa, misalin shine wali man khafa, bayan nuna sakina sai aka sami ne kha'un. Shi ba yanzu hukunci ne wanda ke ɗauke da shi na izhari. Yawma idhin khashi'a, yawma idhin khashi'a, bayan tanwini sai aka samu harfu mene? Kha'un. To wannan harfi ne na izhari. To samuwan wannan tanwini din shi ya ba da, samuwan wannan kha'un din bayan tanwini shine ya ba da hukunci na izhari. Yawma idhin khashi'a, yawma idhin khashi'a. Wannan shine darasinmu da zai kasance na uku insha Allahu. Darasi na gaba za mu tashi akan al-idgham. Muna fata Allah ya datar da mu, kusakuran da muka yi Allah ya gafarta mana, wanda muke da suna kusakuran da muka yi muna neman afuwa na Ubangiji da wannan da gare mu ne. Wanda kuma yake da ƙarin bayani ko wani abu ya iya biyo mu ta wato wannan hanya ya mana magana insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.
في يرملون عندهم قد ثبتت.